Ba, ko kai ma baka je inda ka yi aure inda ya dace ba, to tun daga nan matsala ta ginu. Abin da nake so in faɗa shine ba a yin aure a gida biyar. Idan kai aure a gida biyar, ba za ka zauna lafiya ba. Idan ka aure da yarka kuma a gida biyar, to hankalinka ba zai kwanta ba. Wataƙila tana iya shekara 30 a gidan nan, yarka ba ta samu lokacin da za ta zauna lafiya ba. Me ya kawo wannan? Magana ce ta shari'a don mu gyara. Gida na farko da ba a son kai aure a gidansu su ne gidan da ake auna darajar mutum da kuɗi, waɗanda suke auna kaurin aljihunka shine mutuncinka. Idan kai aure a gidan da ba sa daraja komai sai kuɗi, ranar da baka da kuɗin ba za su baka aure ba sai don kuɗinka. Kuma duk hidimar da kai musu ta duniya, ran da babu kuɗin, almajirin gidan ma sai ya zagi ubanka. Kuma za a ɗaure mai gindi saboda ba sa ganin ƙimar komai sai kuɗi. Duk mutumin da baya daraja komai sai kuɗi, Allah shi gafarta malam, babu abin da ba zai yi. Saboda wanda yake tsammanin kuɗi shine kaɗai daraja da mutunci, to zai iya cin mutuncin kowa don ya samu kuɗin. Zai iya sabawa da Allah don ya samu kuɗin. Kana iya auren wacce za ta kwashe kayan ɗakin ta sai ta tafi wajen boka. Kaga yanzu idan ka aure mai zuwa wajen boka, ai akwai matsala. Kai ne kake buƙatar mace kyakkyawa, amma ƴaƴan da zaka haifa suna buƙatar uwa ta gari. Ba mamaki ya ce shi ba zai aure ba sai Bafulata, tunda dai a Najeriya ai ba wanda suka Fulani kyau, ko akwai wanda suka Fulani kyau? A Najeriya Fulani to wani ya ce sai bare wai. Ban san waye uban gidan wani ba. Shi yana son mace.
Fara kuma ya ce.
Zai gaya ma alarama, don Allah alarama, cikin ɗaliban nan naka samun fara komai ya ce. Kuma abin da zai baka tausayi, shi yasa kaga a wasu garuruwan, wato irin mannan da ake shafawa na mene ake ce masa?
Ƙara haske.
Bleaching yana tsada. Duk da ka kuskura Allah ya jarabce ka ka auro mace mai bleaching, ka faɗa cikin kaddara. Ba zan faɗa ba, ba ruwana. Kana zaune a ƙasa ne kana dora ki da ta tsufa, da ta tsufa, malam. Malam Musa, da ta tsufa ka huta da kallon fim ɗin goro ga goro na gidan. Kuma a rashin hankalin mace mai bleaching, ita gani take yi fararen 'ya'ya za ta haifa.
To.
Idan musulmi ya tsaya a matsayin da Allah ya aje shi, ya huta. To amma gidan da zaka je a fara ɗora maka hidimomi, ko ƴarka ka ɗauka ka kai gidan da ba sa daraja komai sai kuɗi, danginta da ƴan uwanta za su fara zuwa su ga me ka kawo mata na gado da kujeru da wani irin atamfa take sawa a jikinta. Habaici da rashin kunya babu abin da ba sa iya yi. Za ka same su ba su san komai ba. Dama Allah ya zarge su da cewa ya alamuna zahiran.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Sun san rayuwar duniya da duk wata atamfa za su gaya maka. Za ka je ka samu suna da son kuɗi, gidansu ba su da kuɗin amma suna son kuɗin. Za ka samu yaro da ko takalmin arziki bai da shi, bai da mashin, amma ya san kuɗin mota. Don motar ta gita zai gaya maka kuɗin ta kaza. Ya san kuɗin waya, ya san kuɗin abu kaza. To irin wannan gidan in ka ce za ka yi aure, za ka samu jarrabawa. Kuma da za mu yi haƙuri fa, kowa da arzikin da Allah ya rubuta masa. Shi yasa da yawa wasu mazan suke da alƙawari, sun san wannan yarinyar ta take wasu abubuwa ta aure shi da abin da za ka.
Suna motsi shi tun daga nan ba wanda ya kuma rayuwa sai suka mutu. Da shan su, da samun su, da rashin lafiyar su, da farin cikin su, da bakin cikin su, a cikin dutsen Allah ya ajiye. To balantana kai da aka ajiye ka a bayan ƙasa. To waɗanda ba su san wannan ba, su da wannan tarbiyya. To da zaran ka faɗa gidan da ba a ganin mutuncin komai sai kuɗi, ka shiga uku. Kana iya zuwa ka je ka auro yarinya, in kana da kuɗin ka auro danginta ke danginta gabaki ɗaya. Ka auro mace ta zo maka da ƴan uwanta guda 29, ita ce ta 30, kuma ƙaninka bai isa ya shigo gidan ba. Ana yi fa, Allah rama na ji ka ce tam, wallahi ana yi.
Subhanallah.
Ƙaninsa ba zai shigo gidan ba. Makullan motarka suna hannun ƴan uwanta, dukiyarka tana hannun ƴan uwanta. Kada ka manta, na taɓa ba da labarin mutumin da muka haɗu da shi, ya gwada min soyayya, Allah ya jefa min rashin lafiya, ya kira ni.
Na'am.
Ya ce ma malam, ba da lafiya, an kwantar da ni da asibitin Aminu Kano, don Allah ka zo ka duba ni, ba mamaki ba za mu haɗu ba.
Gaskiya ne.
So ɗaya muka taɓa haɗuwa da shi, amma yana kwance a asibiti, amma ya tuno da ni. Duk lokacin da mutum ya samu wata matsala a duniya, akwai wanda yake fara zuwa a zuciyar shi. Ko mota ka ce ta lalace, ka kama hanya za ka tafi Kumo daga Gombe, tana fashewa, kana da wa, kana da ƙarfi, amma akwai wanda za ka iya tunowa ka ce yanzu zan kira wani a zuciyata, baka shawara da kowa ba, zai kawo min ɗauki yanzu.
Gaskiya ne.
Sai mutumin nan ya tunani na a cikin mutanen da yake so, ya ce min bai da lafiya, sai na ɗauko kafa sai na zo asibiti. Ban zo da wuri ba, sai na kuma ganin wani kira, ashe ƙaninsa ne, ko su ɗaya ubansa ɗaya, tsakanin su a haihuwa shekara 2. Shi yana da shekara 61 mara lafiyan, ƙanin nasa yana da shekara 59. Shekara nawa ne a ciki, malam?
2 ne bambanci.
To ƙanin nashi ya ɗan samu rashin lafiya na jarabawa na shanyewa farin jiki, na tafiya da sanda. Lokacin da mun zo Kano, sai na shiga asibitin da in duba, ina waya, ashe da kanin muke waya.
Na'am.
Sai na gan sun yi kama, amma sai dai bambancin launin fata. Da ya gani, saboda farin ciki ya gane ni, sai da na riƙe shi dan ya saura kaɗan ya faɗi ya saki sanda sa. Sai ce mu malam, na ji daɗin zuwan ka, domin ɗan wannan nawa zan yi baƙin ciki ya bar duniya ba ku ido biyu.
Allahu akbar.
In dai gari ya waye, dare yayi, zai wahalar gaske wuni a yi bai tuna min da kai ba. Idan kana da masoyi, duk wanda ya damu da kai ka nuna ka damu da shi. In ka ki kula da masoyinka, Allah zai maka jarabawa wahala akan makiyinka. Ba wasa da masoyi ba.
Tabbas.
Abin da ke so in nuna mana dan darasin da ke gaya mana na farko, gidan da ake daraja kuɗi. Ya ce ka ga wannan ɗan uwana ne, gashi an sa mai oxygen a hancinsa. Mun zo na riƙe mai hannu, amma kamar bai san na zo ba saboda ciwon ya doke shi.
Allah sarki.
Sai ya ce mai 'ya'yansa guda biyar maza duka, ba mace. Ya ce amma malam, abin da ya tayar min da hankali, ina asibitin nan, dole ba zan iya kwana ba saboda kaga ban da lafiya. Ya ce wallahi ni 'ya'yan nan nasu da ya haifa guda biyar duka maza, ƙaramin nasu shi kanshi yana jami'a, ɗaya ya karatu Ingila, ɗaya ya karatu Malaysia, ɗaya ya karatu ne kaza, duk uban ya kai su. Ya ce amma yanzu haka nake biya ma'aikacin asibiti ya rinka ma ɗan uwan nawa kai shi bayi da hidima, 'ya'yan nashi kaf guda biyar Ba mai iya zama a asibiti.
Ba mai iya zama.
Yana rufe baki sai na ce to ya auro matar da bai dace ya aure ta ba. Wallahi to dan uwan shi yana jin tsoron ya faɗi wannan magana. Maimakon ya ce eh far, sai ya ce zan ma kira maka yaran kai musu nasiha. Yaran suka zo su biyar, sai ga su, ya ce sai dai su kawo ruwan zafi, su kawo kaza su tafi. Ya ce yau kwana na 5 nan nake wuni tun safe har sai ƙarfe 11 ɗana ke zuwa ya ɗauka in koma gida. Ya ce amma a kwana 5 ɗin nan wallahi ban gama ta shi ta zo nan ko sau ɗaya.
Inna lillahi.
Tana can gida ta tattara ATM, tana neman takardun gidajensa, tana neman takardun motocinsa, tana neman kaza. Me ya kawo wannan? Bai dace da wace ya kamata ya aura ba. Kaga dai duk duniya ba lokacin da ke buƙatar ta irin wannan lokaci.
Ƙwarai.
In dai matarka ba za ta iya jinyar ka ba, to ni ko ban ga amfanin auren ba. Da a ce bai da komai kama wannan jinyar, kaga za ta tsallake kenan da kuɗi. Amma ya ce bata zo ba, sai dai ta turo ƴaƴa.
Yana faɗin haka sai nace da shi, ai dama tun kafin faɗin haka nace mahaifiyarsa ce ta hana su kwana a nan. Wallahi sai ya shiru. Yayan suka zo suka gaishe ni, ne musu nasiha akan haƙƙin iyaye. Biyu daga cikinsu har suna kuka.
Sarki.
Suna kuka. A raina ina cewa Ubangiji Allah ya saba kukan zumbuli suke. Hadisin zumbuli ko? Da yayi suka nemo mai wa'azi daga garin Gombe, aka je aka mai wasi wa'azi. Ƴaƴan suka baban na ta kuka, suka ce alhamdulillah, daga yau baban ya je ruwa. Ya ce ni kukan da kuma ina yi wallahi mai wa'azin ne ustazin na kage mun shirin dan abu da na ne bata. Mala akwai ban al'ajabi. Na ce me ya hana ku kwana a asibitin nan? Ku ji tsoron Allah ku gaya mu. Wallahi ɗaya daga cikin su ya sauke kai ya ce mamman mace ta ce da sauro a asibiti.
Eh?
Ka duba mutumin da ya musu gida, ya kai su makaranta tun daga nursery har jami'a, suka gama tertiary institution. Biyu daga cikin sun yi aure, uku ne ba su yi aure ba. Amma saboda bai mori mace ba, kaji ta hana ƴaƴan kwana a nan. Sai na gaya makanin sa nace kaga da a cikin ƴaƴan nan guda biyar, da Allah ya so shi da wata rahama mai daɗi, da ya haɗa mai da ƴaƴa mata. Da ya ta haifi ƴa mace, ko ba ta isa hana ƴa mace kwana a asibiti ba, ko kuna mace ba su.
Aina. Akwai tausayi.
Ɗayan fa ya zo da irin gashin nan yayi tuku-tuku. Shi ba mawaƙi ba, shi ba ɗan ƙwallo ba, shi ba cikakken ɗan iska ba, shi ba mutumin arziki ba. Kaga ita abin take kallo alaƙa da mijinta kuɗi. To idan suka ce su waɗannan kuɗin kaɗai suke kallo, to baka da tsaro. Duk wanda kake zama da shi, ko abokin kake da shi, ko ɗan uwa gare ka ga baya daraja ka, baya girmama ka sai dan buƙata, wallahi baka da security a wajensa. Saboda za a iya haɗa kai da shi a cutar da shi. Kada ka kuskura idan zaka aure komanda ko zaka aurar gidan da ake auna darajar mutum da nauyin aljihunsa. Akwai gidan da babu ruwansu, kana sallah baka sallah ba shi damuwarsu. Wace ce ta haife ka, wane ne ya haife ka ba shi ba ne damuwarsu. Ai wance ta idan ma kai kanin ubanta ne ko wanta ne ko kai uban ku ɗaya, in ka binciko wannan mai nuna kuɗin nan ka so ka ce kada a bashi auren nan, sai a ce bakin ciki ce mata. Yarinya mai kashin arziki ta zo da wanda za ta aura, kai kaga irin motar da ya zo da ita.
Ana mata bakin ciki.
Ana mata bakin ciki. Idan ka auro matar da bata dace da kai ba, mai musibar son kuɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka ci ubanka. Annabi Dauda ya ce ya Allah, kada ka bani ɗan da zai shugabance ni. Addu'a fa yi. Ɗan da zan ce zo ka yi kaza, ya ce kai wallahi ba ba. Kaiwa ne ka kira ɗan da kai ba ya amsa, ka ce na ce za mu kwashe kayan nan na bayan gida. Ce tab wallahi baba yau Liverpool suna da wasa, kaga an samu matsala ba. Eh? Baba yau Liverpool suna da wasa da Manchester, to kai wannan ka samu matsala. Sai ya zauna dan ya rinka baka labarin Mac Allister da Bruno Fernandes. Kaga Bruno Fernandes a ran dan na hangon dan Manchester ne. Ni fa ba kallon bala yake ba, gani nake a waya. Da kuma matasa nan gaskiya. Dan na kana mu wani gani gani ne. Komanda kun ka sa ni a gaba amma babu ko. Yace Allah kada ka bani da dan da zai fi ƙarfi na. Duk da a nan wurin dukan duk wanda ya kai matsayi da matakin da iyaye suke jin tsoron shi ya shiga uku a wajen Allah. A ce mahaifiyarka za ta yi maka magana, ta ji muryar shi ko ta ji mashin ɗin shi ko motarsa ko muryar shi a waje, sai ga mahaifiyar ta ce ga yaron da ya dawo. Kaga mahaifi zai magana da ɗan da ya haifa kamar yana gaban DSS, ina son sai ya gamsar da ɗan, yana mai bayani saboda ɗan zai faɗo ya kyare shi.
Ayya.
Yana da nasaba da irin tarbiyyar da aka bashi. Annabi Dauda ya ce Allah kada ka bani ɗan da zai fi ƙarfi na, da zai shugabance. Annabi Dauda ya roƙi Allah a cikin abubuwan da guda huɗu, na biyu ce ya Allah kada ka bani matar da za ta tsofar da ni kafin lokacin tsufa. Malam Suleiman, Billahi allazi, karatu ko ɗaukaka ko sarauta ko mulki ba ta sa mutum ya fi ƙarfin gidan, sai wanda Allah ya kore masa. Dan ita mace ta ma fi son jarumi wanda ya isa
Taka shi.
Ya dawo gida ta ce da shi, ba na ce kada ka kuma ajiye mun huluna a nan ba? In Allah ya jarrabe ka da wata masififin mata, ba ka shiga gida sai ka ayatul kursi. Billahi lazi, ta caje ka, ta rikirkita maka rayuwa, ka zan kana wata irin rayuwa mai ban tausayi. Ka ga yaro ɗan ƙarami kamata in mutum bai samu mata ba, sai a riƙa tambaye shi mulkin Sardauna. A ce wai lokacin mulkin Sardauna kana ina? Saboda mutum ya samu matar da take ɗanɗana mar azaba ko kuratin ma'asila, safiya azaba, rana azaba, dare firgici, ba magana mai daɗi. Ka sake ta bala'i, ka zauna da ita musiba. Akwai irin su ba. Allah ya jarabe ka da tsananin santa, ka sake ta kana cikin bala'i. Ka sake ta, duk Gombe da danginka da ka sani suna Akko, da wanda ka sani suna Kumo, da danginka da ka sani, ɗan uwanka da abokanka da ka sani suna Kaltungo, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ta yaɗa maka sharrin da baka taɓa yi. Ka zauna da ita kuma baka bacci, kullum hawan jini, jininka yana hawa 2400 saboda tashin hankali. Annabi Dauda ya ce, Allah kada ka bani matar da za ta tsofar da ni kafin lokacin tsufa. Ya ce, ya Allah, kada ka bani dukiyar da ba ta da amfani, dukiyar da ba za ka ci ba, ba za a ci ba, dukiyar da idan asara ta same ka jama'a za su rinka maka jaje da baki, suna ba da wurin za su ce Allah ya sa ɗaya ɓangaren ma ya ƙone saboda rowa. Ya ce Allah, ya roƙi Allah abu na huɗu, kada ka bani fitinannen makoci wanda nan ka bi a yanka da kake jin daɗin zama, amma kana mata tunanin ka sai da gidanka tashi saboda makoci ba daɗi. To ƴan uwa, idan ka je za ka yi aure a gidan da ake auna darajar mutum da ƙimar mutum da kuɗi ko da abin duniya, to ran da fa baka da shi akwai matsala. Kana zaune, wani aboki na ya ce wallahi ya samu wata jarrabawa, ya yarda da wannan magana. Wajen canji ya samu na aiki, sai zanto yanzu bai samu kuɗi, yana tuna irin hidimar da yawa matarsa. Saboda yanayi ya kai yanayi, ya sai da mota, sai mashin. Ya ce ya je ya yi aikin lambu ya dawo, yana zaune kawai matar sai ta tsaya a kansa. Ya ce bai taɓa ganin irin wannan abu, saboda da can ba ta mai gaddama, ba ta mai rashin kunya. Sai ta kalle shi, ta doki ƙirjinsa, ta ce, wane, da fa akwai sunan soyayya da ake gaya mu, to nan kuma sunan ƙiyayya ne ko sunan rigima. Ta kira sunan shi gayan sunan, ta ce, kana ƙaunar uwarka da ubanka? Ya shiru, ce, ka bani takarda. Ce, ya ce, ba na ƙaunar su.
Shikenan.
Saboda idan ya sake ta a lokacin kuma wani tona kansa asirin da ya ce kawai yana so ya bashi ɗan kunya. Ya tashi ya fita gida. Ya ga duk mutumin da ke tsaya na cacin baki da mace, to zai ta zazzaɓi. Ta so ta faɗa, ta faɗa, sai kwanta mata da hankali. Ce, wallahi baby, ni kina faɗan nan ma kin fito, wallahi in kina faɗan nan ki ta kare na mun wayo. Amma mace na faɗa kullum ana jin ku, ai ba za ka zauna lafiya ba, sai kai ta ciwo. Tunda idan ka saba kana ba ta ƙofa, to ba za ta bari ka rinka bacci ba. Kuma duk wanda ke kwanciya da damuwa dole zai tashi da rashin lafiya. Za ka yi ta mugayen mafarkai, gashi nan ka faɗa wani rami, ga mota nan tayo kanka, duk sharrin mutum. Wannan shine gida na farko da idan ka ce za ka je ka auna daga zuwa taƙi wajen budurwa, za ka ji abin da wasu iyaye suke faɗi, kwamanda.
Na'am.
Sai ka ji iyaye suna cewa, wallahi yaranmu duk wanda kamar an samu yarinyar nan hannu, sai mutum ya fito an yi magana lami lafiya, kamar za a fara magana aure sai ya tafi. Akwai abin da namiji baya ɗauka guda biyu a wajen mace ko. Idan mace za ta yi samari 100, zai wahalar gaske in ba Allah ya kawo iyaka ba ta samu wanda zai aure ta da wuri. Sai ta daina wannan ɗabi'u. Ka tadda yarinya malam, daga zuwanka Zance kana neman auren ta ɗaya biyu, sai ta daina kiranka. Me ya faru? Sai ta ce wayar ta faɗa ruwa. Ko mene?
An sace.
Bari mu ji masana. Ka san ai ka san akwai Allah ya ce fasalu ahla zikri wa la
Kuntum la ta'lamun.
Kaga daga nan wannan ai ka san masanin LOBE. Man Salis, kai bana da saba ka ciki, saboda kai kaga kai saboda tsaba yawan iyalin ka ba ka ma san wani daki kake ba.
Na'am.
Idan ka auna irin waɗannan ka ce za ka yi, za a samu matsala. Kada ka ba da aure a gidan irin wannan gidan, kada ka aura, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka wa alayka bi zati din kada ban da daka. Ko dai ka samu abokin addini, shi ma abokin addini ya san da samu da rashin Allah. Kuma duk ma abokin addini baya auna matsayin komai da kuɗi, domin da kuɗi ne da duk annabawan da Allah zai aiko sai ya aiko su da billionaires. Allah ilimi yake ba mutane da sifa da siffa mai kyau ta ɗabi'u da halaye masu kyau da tsayuwa akan gaskiya, ita ce siffa mai kyau. Kuma ko maki gare ka, ina riƙe maka da Allah, idan kana son ka bata mun kin kare, to ka zama mutumin arziki, ka zama mutumin kirki, saboda duk inda ya zauna aka ce ka ai wani mutumin kirki ne, sai ya ji kamar zai mutu. Amma da ya ce ka ai mutum ya rayuwa irin ta wani ba daɗi, sai ya ji gabaki ɗaya an biya mai buƙata. To kada ka jefa kanka ciki inda ba za ka fito ba. Wannan shine gida na farko. Gida na biyu shine gidan da ake murƙushe namiji.
To.
Wanda zai ce menene murƙushe namiji? Gidan da uba baya iya magana sai dai uwa. A duk Hausa da kaga dama dai take fasarar ta. Mijinta ce zaka ce, sakare zaka ce, wa zaka ce. Imam Ali dan Abi Talib
Na'am.
yana cewa ba a san namiji da abubuwa uku a gidansa, ba a san mace da abubuwa uku a gidanta. Kaga namijin da bai iya ci da gida zai wahalar gaske ya iya ba da umarni a karɓa a gidansa. Za a ga mutum bai da shinkafa tiya uku, amma ƴansa tana riƙe iPhone 17.
To. Ina ta samu?
Ko tana riƙe wata Pro Max ta Huawei wacce ta fi iPhone tsada. Kuma ba sana'a take ba, aiki take ba, ba ta aikin kamfani, ba ta aikin gwamnati, ba ta sana'a hannu. Ita ce kawai ta koma ta zama keke napep ana kabu kabu da ita. Kuma da za ka samu shi wannan uban, in dai a zauna ne a yi hukunci, to za ka daina cewa shugabannin mu azzalumai ne, malamai sun lalace. Ka san idan kana so ka samu maƙiyaci a cikin mutane, da ya fara faɗa magana zai ce maka malamai sun lalace, to ba da gidan tarbiyya fito ba. Duk wanda ka daina zagin malaman addini, wallahi tallahi ba gidan tarbiyya fito ba. Amin. Mai mata ɗaya. La mata shi ɗaya. Eh? Wai sunan wata kalma ta Fulani wai ta gote. To kaga wannan ai ba a cewa komai. Kaga wancan mutumin da matarsa ta hana 'ya'yan kwana a asibiti, da akwai soyayya ta arziki, da ba daraja kuɗi suke ba, da ta gaya musu daraja wannan abu. To amma idan ka zo gidan da ake murƙushe namiji, Aliyu dan Abi Talib ya ce duk namijin da bai iya ci da gidansa, to gidan ya fi ƙarfinsa, gida ya ƙwace masa.
Na'am.
In ka ji namiji na cewa ba na son in ji ana yin abu kaza, to magana ta ƙare. Ka samu namijin zai iya cewa taliya ta gudanar, suka ce wallahi katar ɗaya da rabi ce, da kuma katar ɗaya yanzu kai ma wani. In ka ji mace ta yi shiru, to ta san kafin gidanka.
Na'am.
Kai kake siyowa. In ma kana cin bashin da karan ɗabi'a kan taimaka tere. A'a, ni ba da kai nake ba.
Ya zargi ke.
Ali dan Abi Talib ya ce ba a san namiji da shiru a gidansa, a ce shi ba iya kafa doka. Kana neman aure a gidansa, ya ce wai wane? Ya ce ai mun gama magana da babanta, ka san babanta mutum ya ce kaje wanda ya san baban ce dan wai ka san mahaifiyar da ce wallahi ba ta lokaci kake. Akwai namijin da idan ya karanta yanzu ya ce mace Ka ce, "Baba, ina son ƴarka." Ya ce, "Wace?" Ya ce, "Wance." Ya ce, "Na baka ita." Wallahi tallahi, in dai ba mutuwa ya ba, sai an yi wannan wurin, saboda ya tsare mutuncin da haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Abin da ya sa namiji ke iya haka a gidansa, adalci, ba zalunci ba. In zalunci ne, sai ta butsare maka, saboda duk taurin kan mace ba ta kai namiji ba, dan shi namiji ya fi jaki taurin kai, ya fi raƙumi mugunta idan ransa ya ɓaci. Gidan da ake murƙushe namiji, namiji bai iya magana. Shi yasa Imam dan Ali dan Abi Talib ya ce ba a san abu na uku shine namiji da tsoro a gidansa. Idan matarka ta gane kai matsoraci ne, irin mutanen nan masu zuwa waje aje a gaddama siyasa a bata masa rai, su kasa ba da amsa, sai sun zo gida kuma su wuce a wajen iyalinsu. Wawaye ke. Namiji mai daga hannu ya doki mace, rago kenan. Duk mai duka matarsa, wahala ka same shi a waje zai iya wani abu arziki.
Gaskiya ne.
A'a, ba a san namiji tsoro a gidansa. Wani mutumin gwamma fa barawo ya hauro gida, yana hango durowar shi ana tsafi, sai ya faɗa ƙarƙashin gado, ya ce wanda zai tafi barawo.
Ayya.
Wani ko sai ta shigo har ya shigo har ɗaki. Namijin na kwanci na cewa ga barawo ya shigo, ce ki rabu da shi, zan ɗauki mataki, zan magance shi. Ya gama sata, ya bata ce baka ɗauki mataki ba, ce baki ga a cikin mayafi ina mai da kuwa ina ce zan tuba shi ba. Matsoraci, kar ka nuna iyalinka ragon takarka, juriya ake a gaban su, ko rashin lafiya ake, ka rage raki a gaban iyali su gane kai abin koyi.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Ana samun ashabul bala a maza, wani sai kwana 40 yana ciwon kai. Shi yasa wani lokaci sai ga namiji bai da sha'awa, saboda sha'awa ba ta iya samuwa a hankali mai kwanciya. Har mace ta rinka cewa kamar bai son kusa, saboda tension da yake fama da shi. Namiji na iya kwana ya tashi ya wuni da ciwon kai, ana struggle for survival, ina za a samu a fice. Amma ka zo ka zama sakar, ka nade kana cikin mata, banda ɗaukar maganganu ba abin da kake. Kada ka yi aure a gidan da ake murƙushe namiji, wanda bai da iko a ciki.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Kun je, ai da na ɗauka ba za ka bani ayan ba ne aram. In haɗa ka da ƴan hizba. Tun daga kwamanda a gefe.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Mazaje su a tsaye kan matansu wajen kulawa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya dora musu. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Saboda falalar da Allah ya, ƙarfin namiji da na mace ai ba ɗaya ba ne. Ita a gida aka santa. Namiji a waje aka san shi. Shi yasa duk abin da aka san shi a waje, idan ya fito, idan ya koma cikin gida baya kyau. Duk abin da aka san shi a cikin gida, in ya fito waje, akwai wata magana da mawaƙin Hausa ya faɗa. Mamman Shata yana kirari tsakanin shi da abokinsa. Yace shi kada a cikin ruwa aka san shi. Ita ko kura a tudu aka san ta. Shi yasa sai ya ce da Shata, ita kada ta ce da ita kura, ka shigo ruwa mu haɗu mana. Shi ma tudun, shi ma Shi ma eh Ita kura ta ce da kada fito waje mana wankan.
Kura. Kura. Ba dama.
To shi ya ce shi ma ya san Mamman, shi ma Shatan ya san wancan. Shi ɗaya kada ne, ɗaya kura ne, amma kowa da inda ya riƙe. Aikin wani ba na wani ba ne.
Tabbas.
Zuga mata da ake yana ta what man can do, woman can do even better, ai kaga an jefa su cikin bala'i. Iyayenmu da suna yi wa 'ya'ya nawa?
Da yawa.
Ko ni a ɗakin mu wajen mahaifiyata ni na 11.
Allahu akbar.
Yanzu wacce za ka iya haihuwa ta maka 'ya'ya 10, sai an yi da gaske. Na san matar ta haifi 'ya'ya 19 ba 'yan biyu a ciki.
Allahu akbar.
Malam, ko gwaiba ka shuka ta mai 'ya'ya 19, ai ta yi.
Bulki.
Amin. Kada ka faɗa wannan gidan ka jefa kanka cikin damuwa. Gida na uku da bai kamata ka je ka yi aure ba ko ka auren, shine gidan da ake daure ma gindi laifi, a daure ma laifi gindi. Gidan da ba a manka, ba a yin fata. Abinda mutum ya ga dama shi yake yi. Ka san idan mutum ya ga dama Yana yin abin da ya ga dama. Ɗa ba tarbiyya bace ake yi?
Na'am.
Sai ka je ka samu budurwar da zaka aura ko yarinya zaka aura, ta fita tana je ka da fari, amma sai ka je anguwar so nawa baka same ta ba, ta gida, baban na gida, uwan na gida, in an magana ce tana gidan kawarta.
Ta.
Wallahi sun tafi wani party, ana wani program, ta tafi wani kaza, ta tafi taron kaza. Yarinyar da ba wanda ya sai ciki ki bari. Duk wanda ya aure yarinyar da ba a mata faɗa a gidansu, wallahi ba za ku zauna lafiya da ita. Da ka ce gyara kaza, za ta taso maka. Da ka ce gyara kaza, wallahi za ta taso maka. Gidan da ake daure ma laifin gindi, a yi kuskure a ce ba kuskure ba ne. Yarinya ta yi ma mahaifiyarta tsawa, ka ce bai kyauta ba, ka daka mata tsawa, duk da yake yi ma matarka tsawa idan ba da laifi ba irin wannan da ta yi kuskure ne babu. In yarinya ta tafi gidansu ba a tambaya. Abokina, duk da ke jihar tana iyaka da Bauchi ne ba da Gombe ba, watan Julai ɗin nan da ya gabata, ko kwana 19 ko kwana 20, ya ce yayi ta kira na, yayi ta kira na, mun yi tafiya da su Malam Daura makamanta. Sai da na dawo ya ce tun kafin wani lokaci na nema. Ya dawo gida, ya buɗe gidansa, ya shiga ɗaki, sai ya tada wani ɗan makocinsu da matarsa a kwance a kan.
La hawla.
To kuma gidan hanya ɗaya ce, ba inda zai fita. Ya dawo ya rufe ƙofar gidan, ya je gidansa ya nemo yayyansa guda uku, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya zo buɗe gidan ya ce, ƙanin ku ne na gani a gidana a ɗaki na da matata. Malam, tsakani da Allah wannan yayi?
Ina.
Akwai masifar tafi wani? Abin da ya fara bani tsoro, ka gaya ma iyayenta, ya ce shi a da bai ci iyayenta ma yanzu in yi musu magana suna iya hawa kansa da magana.
Inna lillahi wa inna.
Tunda ina da wani amini a Kaduna, ya auri matarsa, billahi azumi ya tafiya, ita kuma ta je ta auri wani, tana da miji bai sake ta ba, ta yi maza biyu.
La ilaha.
Da ya kai wajen babanta, babban mutum a Najeriya, tunda Najeriya ta wakilta shi ko ta bashi matsayi mai girma, amma abin da uban ke ce masa, saboda rashin ilimi, saboda rashin tarbiyya, cewa yake to dan mata ta dai ƴata ta aure namijin ta hada kai ba matan ka biyu ba.
Inna lillahi.
Yanzu malam, tsakaninka da Allah, me ya bambancin wannan da doki?
Babu.
Wannan non living thing ne, malam.
Yawwa.
To idan za ka yi aure, abokina, ka san inda za ka yi aure. Ga lokaci ya matso, gashi na ce abubuwa gida biyar ne.
An faɗi uku.
Kuma na faɗi guda uku. Kuma lokacin ba zai bari mu ɗora ba, gashi ina son in ba mu shawara ƙwaya ɗaya don mu tashi.
Sai a bi mu bashin biyu.
Kun ji, za mu bar shi a nan kenan. A sai mu bar shi a nan. Eh, ko mu kai shi ofishin Hizba su sa mai lasifika ya ce shi kaɗai. A danna rikoda ta ɗauka. Wani likita ya ba da labarin wani mutum da ya yi jinyarsa a asibiti. Ya ce mutumin ya kai shekara 76 a duniya. Yana da 'ya'ya nawa? 12. 'Ya'ya 12. Ya ce akwai 'ya'yan da suke ƙasar waje, sai da suka rubuta takarda suka nemo izini su dawo wajen jinyar mahaifinsu. Ya ce tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutumin da 'ya'yan suke son shi kamar wannan mutumin. Ya ce suka kama ɗakuna a miniti suka nan suke kwana. Ya ce manyan mutane ne 'ya'yan. Ya ce idan ya farka daga bacci, duk 'ya'yan su kowa yake baban ya fara magana da shi. Ya ce saboda soyayya da suke ma baban, gani yake kowanne mutum ɗaya cikin 15 nan da za a ɗauki ciwon uban a ɗora mai, wallahi zai ƙyale baban.
Allah.
Ya ce rannan sai na ce bari in tambaye mutumin nan. Na ce ku bani dama zan mai tambayoyi a ɗaki. Likitan ya ce da mutumin, kai Alhaji, ni ban taɓa ganin wata irin baiwa Allah ya maka ba. Duk ƴaƴanka ne? Ce ƴaƴana ne. Ya ce wannan aiki kai ma Allah, Allah ya baka ƴaƴa masu son ka, cikin guda 12 nan ba wanda ya fanda. Ya ce na tashi babu babana.
Sai mahaifiyata. Yace na tattara abin da ke da shi, Allah ya jefa mahaifiyata wani irin ciwo. Yace sai da wata 13 ni kaɗai ta haifa, yace ita nake jinya dare da rana.
Allahu akbar.
Abin da na tara sai da ya ƙare. Yace amma duk lokacin na juya ta ba ta da lafiya, sai ta ce tana roƙa min Allah, yadda nake jin tausayin ta, Allah ya bani ƴaƴan da za su tausaya min fiye da nake jin tausayin ta. Yace to malam, banda Allah na jarraba bawa ciwo kawai, Allah ke jefo bawa ciwo. Yace a irin daɗin da ke ji da kwanciyar hankali da ke ciki a yanzu, yace dan dai Allah baya barin bawa ne. Yace amma duk abin da Allah ya sa mahaifiyarta ta roƙa min, ba abin da Allah bai bani.
Allahu akbar.
To ina wanda yake ma mahaifiyarsa faɗa?
Subhanallah.
Ina mai ma babansa tsawa? Allah rahma min Allah ya gaya musu baki ɗaya.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Kuma
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Me zai ce da su?
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Rabbukum.
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
In takunu.
إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah ya ce wa qadar rabbuka, shine allazi yaqdi wa la yuqda alayhi. Allah bai taba shirya abin da ya kuskure a cikin sa. Shi ke kafa doka, ba wanda ya ce da Allah ya gyara sa. Allah ya ce na kafa doka, na zartar da hukunci, kada ka bauta wa kowa sai ni, amma wa bil walidaini ihsana, ku kyautata mu iyaye. Baya da za a yi mu je mu wa'azi da Allah rahma mu samu minti 10 ko minti 15 sai mu rage wata gaba mun gaya mutane muhimmancin iyaye, saboda mutane da yawa da ke kallon cikin bala'i haƙƙin iyaye. Kana so ka gama lafiya, baka zama lafiya da iyayenka. Allah ya ce idan ka tsufa da iyayenka, uwa da uba, a'a, ɗaya uwan ne ko uban ne, au kilahu ma, ko uwa da uba din, in magana ta haɗa ka da su, ba za ta rama kada ka rinka ma iyayenka faɗa. Wala taqul lahum uffin, ka ce da su tir, kaka ce da su tir, ni babu abin da kake ba na sai wallahi kake yi wannan magana. Za ka haifi ɗan da ka haifa ya ce amma baba kai baka da mutunci kuma a cikin mutane, kuma Allah zai jarabe ka da jin zafin wannan abu. Wala tanaru ma Allah ta kaka daka musu rawa, ka rinka firgita iyayenka, ka rinka tada musu hankali da ce kace a'a. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana, magana ta girmamawa. Ko faɗa mahaifinka ke maka, rinka cewa baban Allah da ba za a kuma ba. Duk mai son ya gama da duniya lafiya da dafa da iyayensa, ka shimfiɗa musu fuka-fukai na tausayi da jin ƙai. In babanka bai da lafiya, kula da shi. Idan babanka bai da kuɗi, wallahi kuɗin da kake ɗauka ka ba wata, da kuɗin da kake tara mutane ka sai balangu da tsire dan a rinka ca kana samu 25,000 da ke kashe, da zaka ba mahaifiyarka 10,000 a ciki. In ta maka wata addu'a, duk bala'in da ya tunkaro sai Allah ya kawo maka gudunmuwa da baka. Allah ya ce wa kul, ka gaya musu, rabbin harhuma, ka ce ya Ubangiji ka tausaya musu kamar rabba ya ni sun gida, kamar yadda iyayen na suka tausaya min ina ƙarami. Uwa ba ta iya bacci, kana ciki tana guntsewa, ta haife ka, kai mata fitsari, kai mata kashi, kai mata amai, kai mata tumbuɗi, ka fashe da kuka, kana ciwon da ba za ka iya mata bayani ba, ba za ta iya bacci ba. Uban bai da kuɗi, haka zai je ya karɓo bashin magani, ya kawo maka famfas ka ɓata, ya siyo madara, a ce ciwon nono ya kama. In ba uwa ba da duniya ka ga nono ya kumbura yayi guda yana ciwo, dan na san shan nonon, in ya kama nonon duk jijiyar ta ba inda ba ta ciwo, amma haka za ta rantsa idanu dan da tsotsan nonon da tausayin uwa.
Allah.
Amma ka tashi ka rinka firgita. Allah ya san wanda yake kyautata mu iyayensu. Duk wanda ya zama mutumin arziki, to billahi lazi Allah ya san shi kuma zai taimake shi.
Da yawa mutane sun faɗi ƙarshen su bai kyau ba saboda rashin zama lafiya da iyaye. Kada ka saba da cin mutuncin jama'a, ba a gama lafiya. Duk abin da muka faɗa Allah na rubutawa, kuma Allah rama ba za a ce da kowa ya karanta littafin sa ba da za a yi karanta littafin.
Gaskiya.
Allah ne ya faɗa ko ya aka yi?
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Za a fitar da shi.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Sai a ce da shi:
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Man ihtada.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Wa man dalla.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Wa la taziru
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wa idza aradna an nuhlika qarya.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Kuma
وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Abubuwa da yawa Allah ya lissafa a wannan sura da ka kiyaye sai a baka dan budin ka na shiga aljanna ka wuce. Imam Ahmad ya ce abu biyu yana sa musulmi ya mummunan ƙarshe. Allah karɓa mu da mummunan ƙarshe. Idan kai mulki ko ka kuɗi ko kai ɗaukaka ko kai tashin ilimi ko kai tashin farin jini da suna, duk kafasin da ka zuba, idan ka koma zuwa ga Allah ranar mutuwa ka ta zanto babu kyau, wallahi ɗan adam yayi asara. Idan za ka manta ka taɓa jin daɗi yau ɗin nan kawai a ce mun gama karatun nan da Allah zai jefa maka ciwon typhoid ko ciwon haƙori ko ciwon kunne ko ciwon yatsa ko ya tayar maka da wani irin basir, wallahi sai ka manta ka taɓa jin daɗi a duniya a cikin minti 5. To wanda aka zo karɓar ransa ya mugun cikawa yayi asara. Abu na farko da nake so mu kiyaye shine wani mugun zunubi da mutum ke yi a ɓoye, ya ƙi tuba har mutuwa ta same bai tuba ba. Wani mazinaci ne, Allah karɓa mu da ita. Masu yi Allah kansu yana hatta zama mai ya zama addicted a zina, yana ganin ta ma baya ɗaukar ta a matsayin laifi, yana ɗaukar ta ma baya ɗaukar ta ma a matsayin laifi. Allah ya jarabai da kwalamabin mata da kazamai da masu tsafta duk su yake, matan aure, yan mata, saboda idan zina ta kama mutum ba abin da ba wacce ba zai iya nema ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi abin ya baka mamaki. Luwaɗi wani ke yi mafi kazanta wanda suke fara wari kafin a kai su kabari. Wani cin haram, wani zagin iyayensu. Diran da ka kuskura ka mutu, al'umma jama'a suna farin ciki da barin ka duniya, kai asara. A ce duk mutanen gurin suka kai yanzu an ne ya mutu, saboda duk wanda ya mutu a nan wurin na gaya maka, muna rantse maka da Allah, da na mutu da ka mutu da ya mutu, akwai abin da za a fara tuna da kai.
Allah.
Ana cewa wani ne ya rasu, wannan buɗe Facebook sai ga hoton wani, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai duk satin duniya da shi muke karatu wajen Albani. Shi shaida da zai maka kenan. Wani na mutuwa na ce kai Allahu akbar, mutumin da yake hidima da iyayensa. Akwai wanda zai mutu a ce kai ni ban taba ganin abokin faɗin wani ba, mutum ya haƙuri ne. Wani na mutuwa ko ba a faɗa da baki ba za a ce Allahu akbar, mazinacin nan ne ya mutu. A wani ne mutu? Kai mutumin nan ne da ke wulaƙanta iyayensa. Allah kada ka jarabe mu da wannan bala'i. Abu na biyu mafi hatsarin sa shine wani kulli ciwo a cikin zuciyar musulmi na kin yan uwa. Haka kawai ka ɗora kanka masifar jin haushin ɗan uwanka. Don wannan shine babban masifar komanda. Haka kawai yanzu ni ina jin haushinka, ba zan hana Allah ya maka abin da Allah zai ba. Ina jin haushinka, ba zan hana ka zuwa inda Allah ya rubuta zaka je ba. To da zan hutar da kaina, tunda Allah ne ya tsara kai, halicce kai, gina kai, tsara ma rayuwa, in daina jin haushinka da ban huta ba.
Gaskiya ne.
Haka kawai kuna sallah da mutum kana jin haushinsa. Wani bai da abokin gaba ba sai yayansa.
Ayyo.
Wani bai da abokin gaba sai kaninsa. Wani bai da abokin gaba sai makocinsa. Wani bai da abokin gaba sai dan uwansa. Da zai ga ana raban ajali, wallahi sai ya duba lambar ka ya ga kun ba abin da kai mai.
Imam Ahmad ya ce duk wanda ya kuskura ya mutu da mugun gilli da mugun kulli a cikin zuciyar shi, jin haushin mutane kawai. Kuma mutanen da kake musu kallon banza da yawa, wallahi sun bi kusa da Allah. Akwai wanda kake mai kallon shi bai ma fahimci addini ba, kuma sai ya daɗe da shiga aljanna. Kai kana can ana ma hisabi saboda haƙƙin jama'a. Wani ma ƙarshen sai ya yi remedial a wuta ko ya yi diploma haka. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah rama aya da za mu rubuta ita. Ai Allah ne ya faɗi su mutane da za a yi koyi da su, waɗanda suke roƙon Allah ya kwance zai raba su da mugun kulli a cikin zukatansu. Wallazina ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Rabbana.
ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayan su sune salafus salih. In dai kaji wani ya ce shi salaf ne, ai ma'anarsa yana son ya koyi da magabata waɗanda Allah ya ɗora musu nauyin su karanta da addini. Yaquluna, suna cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Allah kai mana gafara, ka gafarta mu ƴan uwan mu da suka rigaye mu da imani. Shi yasa duk wanda ka daina ma na gaba da shi addu'a, to wannan yana koyi da salaf ne. Kai ne dan bid'a baka ma ubanka addu'a. Kai ne dan bid'a baka ma malamin ka addu'a. Kai ne dan bid'a baka ma shugaban ka addu'a, dan baka koyi da waɗanda Allah ya ce a koyi da su. Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, duk wani mai tallan sunna in dai daga wannan zamanin tabi'ai ne zuwa yau, to ga mai gidansa ne Imam Ahmad bin Hanbali. Baya sakace da addu'a ga magabatan da duk wanda ya koya mai alaikum babu. Ba kai da kake bin masallatai kana gane kurakuran na hawan malaman ka.
Allahu akbar.
Mai kaba kyamara kana zagin mutum da ya maka laifin komai ba. Waɗanda suka riga yi da imani, ba dan su ba da kai ma ba za ka yi wannan addini. Zamanin Umar, Umaru dan Khattabi, wa Umaru na Gombe ba, dan kaka ɗauka wa Umar Papa Lolo yake ce mai ko Umar, a'a ba shi ba. Sayyidina Umar dan Khattabi wanda ya khalifanci manzo Allah sallama na biyu bayan Abubakar, nan ya fara turo gwamna a ƙasar Misra. Abdullahi Amr bin As shine gwamnan farko da aka turo Afirka. Da ya hau gwamna, da yake ba irin gwamnonin mu ba ne, sai ya ce bari in yi wani abu da idan Allah ya tsine ni da tashin alkiyama ya bani dama ne gwamna, Allah zai tambaye ni bai kai ma musulunci.
Allahu akbar.
Ya ɗebi kuɗin gwamnati ya ɗauko Uqbatu bin Nafi'u ya jagoranci al'umma mutum kusan 13,000. Ya ce ku fita ku isar da addinin Allah, da yawan mutane ba sa sallah, ba san annabi, ku je ku ba su labarin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutanen suka yi sallama da iyayensu, akwai wanda ya samu mahaifiyar shi ya ce to za mu tafi saƙon annabi. Hajiya ko mu dawo mu same ki ko kuma sai mun haɗa a filin kiyama. Baba a yafe mana za mu fita. Akwai wanda ya gaya matarsa ki yi haƙuri, muna son mu je mu isar da saƙon annabi, inda rabo za mu dawo, in babu rabo sai abin da Allah ya. Aka yi sallama da 'ya'ya, aka bar dukiya, aka ɗaura dabbobi, aka miƙa su, aka tafi saboda ba muhimmancin musulunci. Suka fito daga Misra, suka faɗo wajen ƙasar Algeria, Libya, suka faɗo wannan ƙasar ta Sudan, suka faɗo Chad, ba inda sahabban Annabi suka sama wata bin Nafi wajen Yusuf sai garin Maiduguri. Saboda musulunci ya fara zuwa Najeriya a ƙasar Borno shekara 1400 da wani abu. Ya gaya musu Allah, suka gaya musu Allah, suka gaya musu Annabi. Ya ɗauko wannan hanyar ta boda, ba inda ya birki sai birnin Kebbi. Nan Ubat ya zauna da mutanensa, duk tafiyar da ya ba inda ya zauna da yawa irin birnin Kebbi Najeriya. Ya keta ta Nijar, ya je Mauritania, ya je Tunisia, ya je Morocco, ya je Senegal. Daga Senegal babu gari gaba sai ruwa, sai abin da Allah ya shine ƙarshen duniya. A lokacin da ya je, mai ruwaya hadisi ya ce kusan mutum 8,000 wallahi sun mutu a hanya. Sai dai su tsaya sai musu jana'iza, ai ma addu'a, a ci gaba da aiki. Amma yanzu a samu wani yanzu yana ganin ya fi fahimta addini, yana zagi su. Malam wani ya yi adalci? A nan Senegal ne ya ja dokin shi a cikin ruwa, ya zabure shi, ya ji dokin kafafun dokin su tsaki ba za su iya dagawa. Dokin nan haniniya, Uqbat dan Nabi'u sai ya fashe da kuka.
Allah.
Ya zara takobinsa ya juya, sai da ya kabara 12 safan sana masa. Ya ce na rantse muku da Allah, da na san akwai wani gari gabar wannan zan keta, ko da zan mutu saboda farin ciki isa da saƙon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kana zaune nan an kawo maka addini a gida, ka zagi malaminka, ka zagi malamin malaminka, ka zagi baban malamin malaminka, ka zagi magabata, ka zagi Imamu Malik, ka je ma ka taɓa darajar sahabbai waɗanda ba dan su ba da watakila yanzu kana nan kana bautar dodo, kana bautar takalmi, kana bautar mutane. Suna cewa wala taj'al fi qulubina ghillan, Allah kada ka sanya gilli lil ladzina amanu, kin yan uwanmu da suka yi imani. Haka kawai ka rinka jin kana jin haushin musulmi saboda ba masallacin ku ɗaya ba, kuma sallar wanda ake masallar ɗaya shi kaɗai. Masallaci nawa ne suke a duniya? Duk duniya ba wanda ya san su yawan masallacin suke duniya. Ko gwamnati ta faɗa ba dole ba ne, dan sai ta faɗa za a rushe wani, za a gina wani. Aikin tace ne ko haihuwar mutane. Mutane ma wannan homa sai ta kada mutum 30 su mutu yanzu. Wasu kuma aka yi sa'a sai a rinka haihuwa, kamar gidan abokin kadaran mai geza, kamar an taso makarantar islamiyya ma. Suka ce rabbana Ya Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, kai mai tausayi ne, Allah mai jin kai, kada ka bar mu da jin haushin ƴan uwanmu.
Innaka ra'ufur rahim.
Wallahi wallahi, ɗaya daga cikin musibar take damun mutane shine jin haushin wani. Kuma wanda zaka gane cewa mu dole ai ciwo haka kawai zaka dora mu wani haushi, kuma sai Allah ya jarabe ka da san wanda bai san kana san shi ba, sai Allah ya jarabe ka da san wanda baya san Allah, baya san Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kana jin kaushin wanda yake san Allah, yake san Annabi. Haka fa ake ba a yanzu a rayuwa. Dan uwa fa wa da kani, ina gaya muku, ina Nana ta wannan, na je siyan nama wajen sa, aka ce min ya rasu. Na ce amma akwai wani mutum sun yi kama da wannan mutum, irin su ɗaya. Aka ce uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, daga wanda ya rasu sai wannan, amma shekara 4 ba sa magana, har ya mutu suna gaba da kaninsu, saboda yana APC, yana PDP.
Kai.
Ai da wanda ya rasu da kanin da ke raye, babu wanda APC da PDP ba cikin uban shi ba cikin su. Da yayan ya rasu aka ce za a yi jana'izar, kuma yayan buga mashin yayi ba an ko wallahi ba a sanar jana'izar yayan sa shi. Zukatan mutane babu kyau. Idan zuciya ba ta da kyau, ina mutum zai huta? Hutun dan adam fa a zuciya take. Idza salahat Wa idza fasadat.
Salaha jasad.
Wa ya faɗi wannan magana?
Manzon Allah.
Ka gaya wanda yake da ilimi irin Annabi Muhammad.
Ko kusa.
Waye mai matsayi na manzon Allah? Waye mai daraja da manzon Allah? Waye mai sanin ya kamata irin na Annabi? Wa zai faɗa wanda yayi daidai irin na manzon Allah? Yace idan zuciyarka ta gyaru, wallahi ta gyaru. Duk wanda Allah ya bashi kyan zuciya bashi da matsala. Amma idan kana da muguwar zuciya, haka mutum zai mutu. Shi yasa wani ko mutu cika zai zaga cika babu kyau kana tare da shi zai mutu, saboda zai mutu yana saka wata mugunta da bai gama ta buga mutuwa ta zuwa. Mugu fa aka samu yana bacci, aka ce mugu mugu yayi bacci, ba bacci nake ba, sakan wallahi ba bacci yake wanda da shi. Allah ya muku albarka.
Amin.
Lokaci yayi, za mu dakata. Gobe idan Allah ya kai mu za mu dora. Zamu je wata jami'a ne kuma. To kaji idan muka gama akwai wani za ku haɗa mai lasifika zai zauna sai gari ya waye. Marafa ne? A to Marafa dama ba mamaki a yi tuzuru ne. Zan haɗa ka da babba. Gaskiya ma da hamam Allah ya ma garin nan daraja da yawan. Na faɗi ban ga gari mai yawan tuturai a duniya irin Gombe ba. In ka gaisa da mutum 10 to takwas ba su da aure. Allah ya aure da ku. Allah ya ba ku kuɗi mai yawa. Ku dage da nema. Komai kankanta sana'a ta fi maula. Kada ku ɓata lokacin ku wajen wannan bangar siyasa. In aka zo rigimar siyasa babu ɗan mai ɗan takarar, babu ƙaninsa, babu ɗansa, ba ƙanin matarsa, kai za a kai ka sha wahala. Idan an gama wahala ma an ka kira shi a waya ba zai ɗauka ba. Allah ka zaɓa mana waɗanda muke son suke son ba waɗanda muke so ba. Allah kuma ya zauna da mu lafiya, Allah ya tsare mana mutuncin mu.
Amin.
Allah kakka bari mu ji kunya a duniya, Allah kakka bari mu ji kunya a lahira. Allah ka sa ƙarshen babu wahala. Allah ka raba mana asiri. Idan malam ya dawo ku gaya mai ina gaishe shi. Ina mai fatan alheri, duk da yake ce za mu zo mu gaisa Allah ya yarda, dan da zama zai zo na ce a'a ya bari. Saboda yanzu muka shigo, kuma in Allah ya so ya yarda muna nan gobe, kuma in Allah ya so ya yarda ban da ma yanayin ƙasa sai dai a hankali. Ai Gombe bai kamata mu riƙa ɗauka wannan lokacin mu zo ko babu komai mu zo mu ga yadda malaman mu da ƴan uwa da masoya.
Gaskiya. Amin.
To amma hanya ce da wahala. Yanzu wata mashirka hanya da muka biyo ta wajen, ya sunan garin nan? Dukku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tambayi ma Musa an rama ya kira a tafi nawa a motar. Wato muka faɗa wani kududdufi. To dama dama ne, ai ka ji an ce dama dama, sai dai haƙuri. Allah kawo mana ƙarshen wannan damuwa. Allah ka faranta mana rai. Sai mun zo auren mutumin ka babba.
Insha Allah.
Babba maganin shinkafa. Allah ya ba mu lafiya. A'a, barka da zuwa malam. Bawan Allah ne mai imani. Malam, in ya ga dama yanzu sai ya fashe da kuka. Ya tuna da mata saki. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Komanda, ko akwai wani bayani ne? To.
Amma kai ka zauna guda mai Na'am. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na san ba dan malam ya ce yana son karatun da yayi shi daidai yadda mutane za su riƙe a ƙwaƙwalwarsu su je su aikata abin da suka ji ba. Kar a riƙe mutane da yawa, a zuba musu karatun da yawa, idan to su kasa ɗaukar wani daga ciki su yi amfani da shi. Wannan ya sanya malam shi zai tsaya ƙarfe 8, gashi kuma har ya wuce ƙarfe 8 ma. Malam Albani ya bani saƙon cewa idan Allah bai kaddara isowarsa ba har ka tashi, don yana tunanin cewa za mu kai ƙarfe 9.
A ba za mu kai ba.
So ya ce insha Allah zai iso. In kuma mun tashi kafin mu iso, to mu isar da godiyarsa.
To muna godiya mu.
Mu isar da godiyarsa ga Allah madaukakin sarki da ya ba malam damar shigowa wannan gari kuma har ya ziyarci wannan majalisi. Muna wa Allah godiya, sannan kuma ya ce mu jaddada godiyar mu ga shi malam da ya amsa gayyatarsa a cikin ƙurarren lokaci. Ya san malam ba ƙaramar kara ya yi masa kuma ya yi wa wannan majalisi ba. Ƙauna ce ta sa malam ya aminta da wannan gayyata da ya masa a cikin ƙurarren lokaci. Waya kuma ya masa, ba ma haɗuwa suka yi gaba da gaba ba. Gaskiya Malam Albani yana miƙa godiya, sannan wannan kwamiti na wannan masallaci muna miƙa godiyar mu sosai.
Godiya.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya biya ka da aljanna. Allah ya ƙara maka lafiya da imani. Allah ya ƙara maka ilimi mai albarka. Malam, Allah ya raba ka da makiya. Malam, Allah ya ƙara maka yawan masoya. Allah ya sa da kuɗi, Allah ya baka kuɗi mai albarka. Allah ya ƙara maka kuɗi mai yawa mai albarka. Malam, Allah ya baka ikon ka rufe ƙofa.
Yi bacci.
A ba kai bacci ba, ka rufe ƙofa da mata huɗu. Yadda kai yabi matan Gombe nan. Ina ganin ya kamata mu yi masa addu'a a ce ya samu wata 'yar Gombe ai ko?
Malam, kai ne za ka kawo.
Wala Allah sa gama lafiya. Alaramma in yana karatu har ban so ya tsaya. Allah ya saka maka da alkhairi malam. Allah ya sa Qur'ani ya cice ka, ya cice mu gaba ɗaya. Malam, tawagar ka da kuka zo gaba ɗaya muna muku fatan alkhairi yadda kuka shigo wannan gari lafiya. Allah ya ba ku ikon kammala duk abin da za ku yi a cikin wannan gari lafiya. Ya tsare muku hanya, ya tsare muku abin hawan ku, ya mai da ku cikin iyalanku lafiya. Wannan da'awa da ake yi malam, abin da yasa ba mu gabatar da malam ba, mun san malam baya buƙatar gabatarwa. Ba a na Gombe ba, a Najeriya gaba ɗaya. Dan irin ƙoƙarin da malam yake wajen fahimtar da faɗakar da mutane da yake akan abin da shafi addini da rayuwa da mu'amala. Wallahi wannan malam, Allah ya biya ka. Allah ya sa maka a mizanin hasanaka.
Amin malam.
Kusakurai malam Allah ya yafe. Muna miƙa godiya ga 'yan uwa da suka zo don su tarbi malam, su taya malam zama a wannan majalisi. Ga su nan suna zaune a kujeru da kuma wanda suke ƙasa da kuma al'umma da suka amsa wannan gayyata. Dan na tabbatar da majalisin ya cika sosai ƙwarai da gaske sakamakon jin cewa duk da a ƙurarren lokaci aka yaɗa wannan gayyata, amma gashi an yi mana kara kuma an wa malam kara, an zo an saurare shi. Dukkan ku muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya biya muku, ya biya ku da aljanna. Yadda malam ya muku addu'a gwagwaran nan, Allah ya aurar da ku. Duk wanda yake son yin aure bai da hide ba da yadda zai yi, Allah ya bashi yadda zai yi. Allah ya baku mata nagari.
Amin. Gaskiya ne.
Allah ya baku gidaje nagari.
Amin.
Malam, nasihar da kai Maganar da kai na farko na cewar mutum ya san wa zai aura, ita ma ta san wa za ta aura.
Gaskiya ne.
Wannan ina daga cikin matsalolin da muke fuskanta ni dai a ofisi na wajen sulhu da nake na ɓangaren abin nan mu'amala ta auratayya. Da kuma sanda da kuma maganarsa ta biyu na cewa gidan da ya kamata ka aura.
Wani?
Gidan da ya kamata ka je ka yi aure.
Ina shi wannan.
Sannan wane ne ya kamata ka bawa auren? Yau shi ne Aminu ba? Eh, lalle mun ga da wannan
Bari mu tashi. Zai kawai zai zauna. An yi na yi sallama da yan uwa.
To, saboda haka wannan ina da muhimmanci iyaye, wallahi ku kula ku san cewar malam yanzu babban abin matsalar take faruwa ma shine akwai iyaye na boge da ake iyaye na boge. Iyayen boge malam, wanda zai zo ya tambaya wa mutum aure ba shi da alaka ta kusa ko ta nesa da shi. Ba alaka ta jini, ba babbansa ba ne, ba kawunsa ba ne, ba yayansa ba ne, ba babansa ba ne. Kawai zaman sana'a ne ko zaman ofis ne ko zaman tare ne kawai, amma in kace masa malam shi dan wani gari ne, bai san wannan ba. Kuma aure ni dai a fahimta na abin da na sani, iyayenmu suna ba ma wanda ya zo tambayan aure shi ake ba auren, shi kuma ya je i ba ma wanda ya turo shi ɗan kenan. Amma ka turo wanda bai cancanta ba, kuma kai ka ɗauki ainihin auren ka bashi. Wani kes ne da ya tabbatar min da wannan malam. Ta zo ta zauna a gabana da ita da dukkan mamata ta rasu, tana da 'ya'ya shida, mijin shekararsa 2 ya gudu ya barta. Tambayar da ne musu don gano ina matsalar take, nace shin ina waliyinki?
Na'am.
Tace yana nan. Nace ina wakilin mijinki? Tace yana nan. Nace to ba ku same su ba ne? Kace ai an same shi. To me ya ce? Shi bai san inda yake ba, bai san inda wanda ya karɓa auren yake ba. Me yasa? Saboda ya ce dama shi haɗuwa ce suka haɗu a gurin sana'a su kawai, bai san garin su ba, bai san iyayensa ba, bai san wani nasa ba. Nace to nan ne inda matsalar take. Babanki ya aurar da ke ke kadai, yanzu kin dawo masa da yaya shida ko bakwai, yanzu ka dawo. Baban kuma malam ba shi da cin yau bare na gobe.
An ɗoro mai bala'i.
An dawo masa da yaya shida. Saboda haka iyaye ku tashi a tsaye, lalle ku ringa sanin wa za ku ba wa ɗaya. Sai ka san wane ne ubansa. Wanda izo tambaye shi me naka, ƙaninka ne, ɗanka ne, babbansa ne kai, kawunsa ne kai, in ka tabbatar to sannan sai kuma ka tura. In kai baka san gidan ba, dan yanzu akwai gidajen da za a gaya maka ai ce ni dan anguwa kaza ne, kuma ni wan wane ne, amma kuma baka san gidan ba, amma ka san anguwan. Sai ka je ka bincika, ka tabbatar da abin da gaya maka gaskiya ne, sannan ka amince da ɗan ɗansa ya zo ina neman yarsa, ina neman yarka. Balantana ha je ga aure. Muna roƙon Allah ya azurta mu da mazaje na gari. Allah ka shiryar da mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Malam muna godiya, Allah ya saka da alheri. Akwai amir na wannan ƙungiya wanda suka gayyato malam wannan gari, wanda sakamakon wannan ƙungiya ne, gayyatar wannan ƙungiya ne muka ɗanci wannan roman dan ya zo shi ya kisna, ya zo shi a nan ya dan faɗi kalmomi ya kuma faɗi wannan kungiyan.
Ai da yake shi Malam Abdulsamad za mu gaito a madadin su.
Malam, to shikenan.
Malam Abdulsamad Hamza.
Malam Abdulsamad Hamza ko?
Eh, dan babban malamin shugaban malam.
Na'am. To malam sai ka iso don ka ainihin gabatar da jawabi insha Allah ta'ala. Ina ganin da yawa wasu ba su san Malam Abdulsamad ba. Eh? To shi ga kaninsa nan. Dan kun ga shi yayi fari, to kaninsa ne. Ƴaƴan shugaban majalisar malamai na jihar Gombe ne, a Sheikh Hamza Abdulhamid, ƴaƴansa ne na cikinsa. Saboda haka wannan malami ne shi ma wanda yake karanta da al'umma a cikin garin nan. Mahaddacin Alƙur'ani. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna godiya da wannan zumunci da kuma wannan karamci da aka yi, sannan muna muku addu'a da fatan alkhairi da wannan ainihin wato gayyata da aka yi malam, kuma har muka samu abin da muka samu. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
الحمد لله، جزاكم الله خير، محاولة جيدة مشكورة، الله يبارك. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير الله وحبيبه المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي العربي القرشي المبارك. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فيا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
A ƙashin gaskiyar gaskiya ba muna cike da farin ciki, gashi mun tsinci damin mu a kale daidai cikin ni'ima da muka samu ta yau. Gashi gari yayi ni'ima, kuma Allah ya albarkace mu da wannan babban malami namu tare da garnan na arama wanda ake ambatonsa ba iya Najeriya ba. Fatan da muke yi, Allah ya musu kyakkyawar sakayya, Allah ya sa aikin da ake gabatarwa ya zama shine sanadiyar tsiran mu gidan duniya da lahira, yayi mana tagomashi na alkhairi, ya sa mu rabu da duniyar nan lafiya, ya raba mu da abin kunya a wannan duniya. Allah kar ka tabar da mu bayan shiryar mu. Baya da haka malam, gaskiya lecture ta yi nasara. Muna fata Allah ya ƙara maka albarka, ya ƙara maka nasara, zuriyarka Allah ya ƙara musu albarka. Bil mulahaza, hadisi na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa tanakahu alwadud alwaluda fa inni mukhasirun bihim al-umma yawm al-qiyamah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi aure, ku auri alwadud alwaluda, masu son ku kuma masu haihuwa, domin ni zan yi alfahari da yawan jama'a na gari gobe kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan kana harara alqur'ani, kana jin labarin alqur'ani, sai ka ji wani wajen Allah maɗaukaki zai yana cewa lillahi mulku samawati wal ard, sai ce yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur, sai ce aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Kaga godiya, Allah ƙara mana albarka. Hadisi na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana indahu thalatha banati wa kasahunna wa addabahunna wa allamahunna wa zawwajahunna kanat lahunna hijabatin nar. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya bashi yaya mata uku, ya tufatar da su, yayi musu tarbiyya, ya kuma ilmantar da su, a wata riwaya ta har ya aurar da su, za su zama samaki, ba zai shiga wuta ba. Allah ka ba mu ikon yin haka. Karshe za mu daddale da wata magana. Kun san soyayya a ko ina ana yin ta. Yanzu shi malam yana karatu, na tuno, na tabbatar Allahu wa rasulihi ya sani, Allah ya sani, ya tuno da tsoho soyayya a cikin bayanin sannan na yau. Ka san aran ma komanda, idan kana bibiya sai kake fahimtar wani abubuwa, ko ba ka? Idan kai almajiri ne, za ka ke iya fahimtar wasu abubuwa idan ana karatu. Allah ƙara mana fahimta. Wani daga cikin magabata ya zo wajen manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, yayi wata tafiya ta takama. Aka ce zahiban wa raji'an, yana tafiya yana dawowa. Sai manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya Abu Dujana, ya ce fa inna hadhihi al-mishya la yaghdabaha Allah illa fi hadha al-mawqif. Yace wannan irin tafiya ta takama, Allah yana kyamata, bai son ta sai dai in za a tafi yaki. Ya zo shi don ya firgita abokan gaba ke irin wannan tafiya, a gane cewa ya shirya. Sai aka ce fa salla saifahu, sai ya cire takwabinsa, sai wasu abu ya sai ke cewa idan ma ghadibna ghadbatan madariyatan hatatna hijab ash-shams aw qatra duman. Sai ce wa idza ma ra'ana sayyidun min qabilatin dhura al-minbar salla alaina wa sallama. Yana bubatun yaki, sai tuno soyayya, ya tuno dais, ya tuna jambaki da lalle da gazal. Sai ya ce mai rababatu rabbatil baiti tasubul khalla fi zaiti laha 10 dajajatin wa dikun husnu sauti. Yace rababatu ne da kuke jin ta, da kuke jin labarin ta a cikin bubutun yaki fa. Sai ya ce rabbatul baiti ita ce uwar gida fa. Sai ya ce laha 10 dajajatin, tana da kaji guda 10. Sai ya ce wa dikun husnu sauti. A dikun husnu sauti ya kazo gida a karantar da kai ma'anarsa. A nan majalisin Ba za mu karantar da dikun husnul sauti ba, saboda ɗakin Allah ne, masallacin Allah ko masallacin Juma'a. Fatan da muke yi, Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Shugabanninmu da iyayenmu da malumanmu da surukanmu, Allah ya musu albarka. Allah ya saka mana da alkhairi. Ƴan uwa matasa, Allah ya muku albarka. Marasa kuɗi, Allah ya ba su mai yawa masu albarka. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كان لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Eh, shi ke zama ko insha Allah. Ah, da Allah wannan annabi shi ba Allah ya saka da alkhairi. Ɗan uwa, mune muku godiya. Wallahi Malam Albani ya kamata shi mai masa addu'a ta musamman. Don sanadiyansa wannan alheri ne gudana. Kuma ku kun sani, duk inda ya ji wani malami ya shigo cikin garin Gombe, sai ya kalato mana shi, ya kama wannan majalisa. Malam Albani, Allah ya saka maka da alheri. Duk abin da muka samu na lada a wannan guri, Allah ya sa mu tarayya da kai. Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi. Akwai mahaifiyarsa tana fama da jinya, malam. Muna addu'a Allah ya bata lafiya. Allah Ubangiji ya sa jinya ta zama kafara. Sannan waɗanda suke gidajen haya, Allah muna roƙon ka fitar da su ka ba su na kansu. Ya Allah, duk wanda bai da jari, Allah ka bashi jari na kansa. Allah, duk wanda yake da jari ya yi marka dan Allah ka bashi mai yawa. Wanda yake da shi da yawa, Allah sa masa albarka. Duk wanda yake bin bashi ya makale, an hana shi da gangan, Allah ka bata masa, Allah ka bata masa bashi. Allah, wanda ake bin bashi ba yadda zai yi, Allah ka bashi yadda zai biya. Allah, wanda yake zaune lafiya da matansa, Allah ka ƙara musu lafiya da zaman lafiya, ka ƙara musu arziki mai yalwa. Allah, duk wanda yake da matsala tsakanin shi da matarsa, Allah ka shirya tsakaninsu. Allah, wanda suke da 'ya'ya shiryayyu, da mu da su, Allah ka ƙara tabbatar da mu akan shirya. Allah, waɗanda suke da 'ya'ya sun fanɗare, Allah ka dawo da su kan hanya. Allah ka shirya da matasanmu, ka shirya da 'yan matanmu. Allah, muna roƙonka malumanmu a duk inda suke da suna, Allah ka ba su kariya. Allah ka tsare musu mutuncinsu. Allah ka hana mu ganin aibukansu ya Allah. Allah ka hana mu ganin aibukansu ya Allah. Allah, muna roƙonka wannan jiha ta mu, Allah ƙara mun lafiya da zaman lafiya. Wannan ƙasa ta mu, Allah ƙara mun lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, zaɓuɓɓuka da yake gaba, Allah Ubangiji da yake tafiya, Allah ka zaɓa mana shugabanni daga gare ka. Allah ka zaɓa mana shugabanni waɗanda su tausaya mana. Allah kuma ka ba mu ikon kyautata alaƙar mu tsakanin mu da kai ya Allah. Ka ba mu ikon kyautata alaƙa tsakanin mu da ƴan uwan mu ya Allah. Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka sa mu lafiya mu gama lafiya. Wannan taro da malam za su gobe, lecture insha Allah gobe, mata da maza ne ko mata ne kaɗai? Mata da maza ne. Kun san masu sakawa akwai underground people. Mata suna ƙasa, maza suna masallaci insha Allah ta'ala. Saboda haka za a yi karatu a gurin ƙarfe 9, ana gayyata kowa da kowa. Wallahi in baka kawo matarka ba, wannan zaka yi asara da yawa. A turo ƴaƴa ƴan mata da za a aure su, a turo mata da suke da aure, a turo iyaye duka. Muna roƙon Allah ya sa yi wannan taro lafiya gama lafiya. Malam, Allah ya saka mu da alkhairi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.